Aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.
Me yasa kake barin Adamawa ka tafi Kano neman ƙuri'a? Zaka ga ya Kwankwaso wannan, ko da yake ba ruwa na, ai abin su na nasu ne. Na ga ya tafi biko da safa, ai yana Kwankwaso kai min rai saboda siyasa ne magana ba dan kai ba, kai haƙuri. To ina ruwan wani da wani?
Idan rijiya ta ce ta ƙoshi, ai mai ɗebo ruwa shi ya kamata a ce an san gaskiya a wajensa.
To ai ƙoshin rijiya shine ta ba da ruwa, ko? To duk rijiyar da take ba da ruwa ai ta ƙoshi, ta shahara, ko ba haka ba ne? Ai duk irin da yake ba da yaya shine irin shukawa. Ai ko mace sai ba ta haihuwa sai a gashe ta a huce, a jinjina mata a huce, a bata haƙuri, ko Kabiru?
To amma an ce ga wadda ba ta da mai kuka, ƙasa ke rufe ta da dariya, me dalili?
To ina na san haka ni? Ga wadda ba ta da mai kuka ƙasa da ta yi musulunci ma an hana kukan. Shi haka kawai ku dan bacin ranku ku share. Eh. Amma duk wani mai ihun mutuwa ya cuci gawa. Ka zo kana wayo wani ya mutu, wayo wacce ta mutu, ka cuci gawa, Kabiru. Ai APC a arewacin Najeriya ga fili ga doki, a zo mu buga, wanda ya kai da gudu shi ya ci zaɓe.
Sanwar kasafin kuɗi da aka daɗe ana zumuɗi domin a ci daɗi mai garɗi. Yanzu haka dai ta sauka. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya saka hannu a kasafin kuɗin shekara ta 2026. Abin da Garba Kore ya ce kauce nan 'yan sabuwar tafiya goshin jirgi a yanzu dai gashi nan ya doso.
Abokin aiki, godiya ta musamman ga majalisar dattawa da ta tarai da ta wakilai, ko yawwa su Barau Sarakar aiki, sannan godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ka san fadar shugaban ƙasa yau za mu jinjina ta. Mai girma shugaban ƙasa ya sa hannu a bajet ɗin wa kuke cewa 16 ko?
Shekara ta 2026.
Da 26. To wannan kasafi, ka san yawan kuɗin a duniya, musamman Afirka, kuɗi ne wanda ba ƙasar da ta taɓa yin wannan a bajet na wannan kuɗi, da Afirka ba taɓa yi ba. To Allah ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki Najeriya. Kashe wannan kuɗi a Najeriya a wannan shekara. Allah ka ba da iko, Allah ka ba da iko, Allah muna roƙonka yadda aka sa hannu akan wannan bajet, Allah ya sa mu gani a ƙasa gaba ɗaya mu 'yan Najeriya.
Amma na ji kamar kana da shakku irin al'amarin nan, tuwon dare maganin mai kwalama. Na ji ka ɗan yi shakku fa.
To yanzu idan aka ce an ƙare to ba sai ce Allah ya sa mu ci lafiya mu gama lafiya ba, Kabiru? Da kai misali da tuwo laifi ne?
Amma na ji kamar kana shakka cewa an ɗora sanwa a cikin dare ne.
Allah ya ba da iko, Allah ya ba da iko, Allah ka yarda wannan kuɗi a kashe su a ƙasar nan. Allah ka yarda Tinubu ya kashe wannan kuɗi a Najeriya a hanyoyinmu da tsaro da abin da ya kamata. Allah ka bashi iko don ma'aikin Allah.
A lokuta da dama an ce in za a tafiya akan ce da mutum Allah ya tsare, Allah da kai gida lafiya. Kana nufin irin wannan addu'a ce?
Ai ko da wace ce addu'a da na yi. Ai ka san su ɗan Najeriya suna da ƙorafi kala-kala. Yanzu ka ga wancan bajet ɗin ma ba ce aka ya kai rikeken akwati kawai ba komai a ciki ba? Ko takarda babu, ɗan Najeriya mai neman laifi. Kullum fa shi ɗan Najeriya zaune yake yana so ya kama mai laifi. Kawai aikinsa kenan. Ya dai kama ka kayi laifi ya gaya duniya wani ba shi da kirki. Duniya ta shaida. Ai shaidan yana da wakilai kala-kala ga su nan ko? Idan mun kallaci wannan muka ce Allah ka taimaki Tinubu akan wannan budget. Allah ka taimaki Najeriya akan wannan budget. Allah ka sa al'ummar Najeriya su amfani wannan budget. To a nan wai laifin me ne kake ta tambaya? Me yake damun ka? Kabiru?
Shugaban ƙasar kuma ya ce cike yake da aniyar gina Najeriya mai zaman lafiya. Ya ka kalli kalaman nasa?
To ai yana so ya ƙara nuna 'yan Najeriya shi fa har yau a cikin shimma gyara Najeriya yake. Yana da buri da buƙata na cimma burinsa akan gyaran ƙasa Najeriya. Saboda Najeriya ta shiga wani hali ta rikice. Idan za mu kallaci wannan lamari na sai mu ce wannan ma da ya faɗa, Allah ya ba da iko, Allah ka ba da iko, Allah ka yarda da ma'aikin Allah.
Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka shine tanka, tsaro ba na gwamnati ba ne kaɗai da jami'an tsaro, akwai gudunmuwar da ya kamata al'umma a koma irin tsarin baya. Wace irin gudunmuwa ce wannan a matsayinka na mutumin dauri?
To ai duk masu laifi a unguwarsu an san su. Duk wani da yake ta'addanci a garinsu an san wane ne, an san kuma gurin da yake kwana, an san inda yake zama. Tun farkon fitinan Najeriya mutanen garuruwa suna daga cikin wanda suka bari laifi a Najeriya ika tutu ya girma ake aikata shi inda aka ga dama. Gashi yanzu ana so a hana ya gagara. Idan mutum ya fara barna daga gida ake hanawa. Idan makota da yan uwa sun taru sai su hana shi ko ba zai je wani guri yayi ba. Amma dama an ce daga gida kake fara barna sai kuma duniya ta ɗauka. Sai laifin ka ya bayyana ko ina kamar man gyaɗa ka nashe ko ina.
Kana nufin wanda ya ci tuwo da yaji ya san inda ya aje ruwa, Alhaji Garba?
Ya san da ya aje ruwa ko ba komai dai in ya ji zai kwana zai ɗauko ruwa ya ɗan hadiya, ya san abin da ya tara domin ya san da kakken yaji dai ba da faffan yaji ba ne. To Allah ya sauke.
To amma an ce bera da sata, me yasa ake tsoron kura, Alhaji Garba?
Abu ƙarfin su lauma take da shi. Abin da zai ɗauke kai haɗiye gaba ɗaya, Kabiru.
Ai ba za ka zauna kusa da shi ba. Eh, to ka ji gaskiya.
To amma me kake tsammani mutumin da ya gudu daga ruwan sama ya fada cikin kogi?
To ai ruwan ya bar wani sama ya fada kogi ko? To baka san ana sanyin ka shiga ruwan kogi ma sai ka ji dumi ba? Eh, sai ka ji dumi, ka samu ruwan dumi. Wannan dabara ce ta wanda ya fado daga ruwan sama ya fada kogi, dabara ce irin tasa ta ya samu wani guri ko?
Wato idan al'umma suka taru ni da kai aka haɗu, za a iya taimakawa harkokin tsaron nan.
Za mu iya, kowa zai iya. Yanzu kamar a ce yanzu misali zan yi. Ka gane, a ce a unguwarku yanzu akwai ɗan ta'adda, ka san shi.
Na'am.
Kuma
A'a, sai dai unguwarku, Alhaji Garba.
A'a, to mu haɗa unguwata da taka.
A'a, sai dai a ɗauki guda ɗaya ai.
Wannan misalin har kai, wallahi har kai za a ce ka hakura an yi da kai. Shikenan, Dawakin Tofa da Dawakin Kudu. To muna da 'yan ta'adda guda biyu. 'Yan jami'an tsaro suna neman na Dawakin Tofa, ka san da yake. Jami'an tsaro suna neman na Dawakin Kudu, na san da yake. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Kai yanzu ka san ɗan ta'addar Dawakin Kudu yake?
Ne misali ne, babu su a Dawakin Kudu, ba su a Dawakin Tofa.
Yawo yanzu nake magana na baba.
A ai misali dama muka yi ko? To saboda haka yanzu idan ka ɓoye naka, na ɓoye na wai na jami'an tsaro za su gansu. Ai 'yan ta'addan Zamfara da na Sokoto da na Kebbi da na Katsina da na Borno da na Kaduna da na wannan Nasarawa da na duk da inda suke, Kabiru, duk inda suke, kana ji?
Na'am.
Ai mutanen gari sun san inda suke, ko ba haka ba ne?
To amma Alhaji Garba, ba ka tsammanin akwai lokacin da wawa zai iya siyan takalmi amma ya manta hanya?
Eh to ai tun da ka ce wawa ba abin da ba zai ba. A wawa izo, a wawa zai tafi. A inda aka kira abu wawa, to ai kaga an gama hukunci wannan ai kai
yana murna da ya sai takalmi amma ya manta hanya.
To ai wawa aka ce, wawa ba zai iya taimakon kansa ba zai taimaki wani. To ya za ka yi da shi? Eh, wanda ba zai iya taimakon kansa ba ya zai taimaki wani?
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabuwar magana.
To.
Ya ce bayan su Atiku sun ce fanar da kamfanin Ajaokuta, yanzu kuma suna ƙoƙarin fasa ƙaurin jam'iyya a hannun wani matashi wato ADC.
Ai ka san an fara siyasa ta fara zafi. Ai ya fara mai da martani, yana da gaskiya.
Amma mai gidan gilas ya ce ai wasan jifa, Alhaji Garba.
To mai gidan gilas ba sai in bolofuro ne ba, ya za ka yi da shi? Za ka ko harbi kai ba zai fashe ba. Ina ruwansa da kai? Ai in ya fito ya gaya wa duniya, ai duniyar ya kamata ya gaya wa. Shi lokacin da yake taɓar gazarsa, shi ya ɗauka 'yan Najeriya sun manta. Kuma in Tinubu ya faɗa haka, kan Tinubu ya faɗa haka, ba kashin ne ya fara faɗa ba?
To amma Alhaji Garba ya ce ai shi ɗan sarki ne amma an sa mai wando ya ƙi hawa.
Eh, to ɗan sarkin biri ne ai, ko ba ɗan sarkin mutane ba. Eh, zai nemi tsamiya ya hawa can za su yi sarautar su. Amma dai mu abin da muka yarda da shi, duk abin da ya zama gyara ne Allah ka tabbatar mana da shi.
Alhaji Garba, wannan ba karaya ba ne ga shirin da suke a ƙasa.
Wace karaya? Kabiru, wai da kake ta magana karaya
da idan ka ji mutum yana labarin wannan, to wataƙila wannan ne ya fi shi.
To ai kaga da wannan yasa ake yi aiko? Yanzu ai kaga shi, yanzu baka ji abin da shi Atikun yake ta gaya wa 'yan tawagarsa ba ma?
Me yake gaya musu na baba?
A baka jin abin da ya gaya Kwankwaso ne iya Kano ne garin su, iya nan ne mutanensa? Kuma wai abin mamaki sai kaga shugaba ya fito ya kwala magana da safe ya tafi biko?
Alhaji Garba, mai da ruwa cikin rijiya barna ne?
A'a, ka ɗauka dai wannan zance an yi shi koko? Ai haka yake ko? To, idan za ka kallaci Kwankwaso ka ce iya mutanensa Kano, baka san Kano a nan kuri'a take ba gaba ɗaya? Kai da kake cewa kana Adama kana neman mutanen Kano su zaɓe ka ta hanyar Kwankwaso, kuma kana zagin Kwankwaso, na gaya maka mutanen nan makiya ne. Sai ka zo ka faɗa cikin abokan gaba ka ce za ka yi siyasa, ga ta nan Kwankwaso an fara gaya mar. To Kano wasa ce, Kano bai ta ce rabin Najeriya, ko shi Atiku bai sani ba ne. Me yasa kake barin Adamawa ka tafi Kano neman ƙuri'a? Za ka gaya Kwankwaso wannan ko da yake ba ruwa na, ai abin su na nasu ne, na ga ya tafi biko da safa ai yana Kwankwaso kai min rai saboda siyasa ne magana ba dan kai ba, kai haƙuri. To ina ruwan wani da wani?
Idan rijiya ta ce ta ƙoshi, ai mai ɗebo ruwa shi ya kamata a ce an san gaskiya a wajensa.
To ai ƙoshin rijiya shine ta bada ruwa, ko? To duk rijiyar da take bada ruwa ai ta ƙoshi ta shahara, ko ba haka bane? Ai duk irin da yake bada yaya shine irin shukawa. Ai ko mace sai ba ta haihuwa sai a gashe ta a huce, a jinjina mata a huce a bata haƙuri, ko Kabiru?
To amma an ce ga wadda ba ta da mai kuka, ƙasa ke rufe ta da dariya, me dalili?
To ina na san haka ni? Ga wadda ba ta da mai kuka ƙasa da ta ya musulunci ma an hana kukan. Sai aka kawai ku dan bacin ranku ku share. Eh. Amma duk wani mai ihun mutuwa ya cuci gawa. Ka zo kana wayo wani ya mutu, wayo wacce ta mutu, ka cuci gawa, Kabiru.
To anan kuma shugaban APC na ƙasa nan Tawi.
Nan Tawi sarkin aiki.
Ya ce babu abin da zai hana jam'iyyar nasara a yankin arewa maso yamma.
Nan Tawi sarkin siyasa.
Wato ya ga irin ƙoƙarin da minista Matawalle suke a yankin.
To ana magana a Najeriya, Kabiru, a arewa fa Malam Nuhu Ribadu yana nan. Abdulaziz ya da sarkin yaƙin APC na duniya yana nan. Shi Matawallen yana nan. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje gagara koyo tsoho mai daka yara gumba yana nan. Ga mutane nan.
Irin su Uba Sani, su Dan Modi, mai girma gwamnan Yobe, Mai Mala, Kabiru, mai girma gwamnan Kebbi.
Ai da kake Jigawa ba dan ba da mun yi wata 'yan magana.
A'a, to huce ta karkayi ta. Mai girma gwamnan Kebbi, mai girma gwamnan Sokoto. Kana ji?
Sako ne fa na taimako, Alhaji Garba, ba za ka karɓa ba?
Ka tafi Adama ka ɗauko mana wannan jarumi, kaga ya dawo. Kana ji?
Alhaji Garba, saƙon nan na ciyamomi ne na mutanen Jigawa.
Ga gwamnan Yobe, ga gwamnan Kaduna, Malam Uba Sani. Ai APC a arewacin Najeriya, ga fili ga doki, a zo mu buga, wanda ya kai da gudu shi ya ci zaɓe. Shi ƙwallo ya ci ƙwallo ko Kabiru, dokin da ya kai shi ya ci ƙwallo ko?
Alhaji Garba, idan ka shuka hatsi a gona, kana da sanin iya damin da zaka girba?
Wannan sai Allah ne ya sani, na zan sani ni.
Rotimi Amaechi ya ce ko da maguɗi shugaba Tinubu ba zai iya sake cin zaɓe a Najeriya ba. Na ce ƙara ƙara ƙara.
Rotimi Amaechi?
Rotimi Amaechi.
Kaga ai da shi da irin su Kabir Gaya ai sun ruɗe.
Kabiru
Kaga ne mutum ana ta da irin su Kabir Gaya. Ai duk
Kai baka san irin gayyar gangamin jama'ar da suke rufa masa baya ba shi Kabir Gayan?
Dan Allah ka saurara, mutumin da ya kasa faɗan shi yasa.
An ce mutum da ya koma ADC baccin kawo ya ragu.
Kai sanata. Kabiru, ba sai Allah ya maka kuɗi zaka huta ba, Allah ya sa maka godiya.
To fa.
Wallahi da wannan mulki da kuɗin duniyar nan gaba ɗaya sun ka kallace su allura ce, wallahi allura ce ta ɓaci rai. Allah ka raba mu da mugu allura. Eh, allurar naƙuda ce.
Amma dai abokina ajanda ya ce shi yana son wannan allurar naƙuda.
Eh, to ai zai gaba da ita kuwa. Ai dama ba za su kare ba sai sanda duniya ta ƙare. Eh, duniya dama ai akwai masu mulkar ta, Kabiru. Ya da gaske da nema.
Kai na baba, kai na baba.
Allah kuwa ya da gaske ya nema za a yi masa ita aka ake wa mutane idan ya zo tsufa ya dinga kai duka ina zage zage.
Alhaji Garba, tsakiyar daji kuna tafiya kun taka kaya babu sun laku.
Sai a goya shi, musamman ɗan ƙarami ne, ba shi za ke son tafiya da wada ba Kabiru, in ya gaje ya hau baya. Eh, in gajere ya gaje a hau baya a raka shi. Me ya abin zafi a ciki?
Na baba duniya almara.